Ban sani ba ko an taɓa yi maka haka, kai ne aka yi ma transfer. Da aka yi transfer ɗin nan ka samu alert, zahiri ga alert nan ka gani. Amma sai da ka natsu bayan wasu 'yan lokuta sai kawai ka shafa ka ga babu wannan kuɗin. To ina wannan kuɗin ya tafi bayan ka ga alert? Masu irin wannan aika-aikan suna amfani da wani manhaja ne mai suna ProBank. Kar ku damu, ko da kun je kan Play Store ɗinku ba za ku gan shi ba. Ana ganin shi ne a irin dark web ɗin nan. Shi wannan manhajan yana da daman da zai iya samo asalin kuɗin da ke cikin account ɗin wanda za ka tura mawa, sannan da kuɗin da kake son ka tura mawa ya yi maja ya haɗe su wuri ɗaya, ya tura ma shi wanda yake jiran wannan kuɗin alert ɗin cewa wannan kuɗin ya shigo, kuma sannan har ya nuna mai balance ɗin shi, total balance ɗin shi haɗe da kuɗin da suka shigo gaba ɗaya. Amma kuma ga hanyar da ake gane cewa wannan alert ɗin daga irin wannan ProBank ɗin ne. A cikin description ɗin wannan alert ɗin za ku ga an rubuta ProBank. So yana da kyau mutum idan aka mai alert ya karanta har da description saboda kar a je za a cuce shi. Sannan kuma ka tabbata ka yi login cikin application ko in ce manhajar bankin da kake tarayya da su don ka tabbatar da cewa wannan alert ɗin ya fa sauka ciki. Saboda ta wannan hanyar ne za ka iya tabbatar da cewa kuɗin sun shiga account ɗinka ko kuma ba su shiga ba. Zuwa yanzu ina da tabbacin masu yin wannan aika-aikan sun riga sun samu ma wata manhajar da za su dinga amfani da ita wanda ba za ta dinga fitar da kalmar wannan ProBank ɗin ba a jikin shi. Ban yi wannan bidiyon ba don in nuna wa mutane yadda za su dinga scamming, shi yasa ko screenshot ɗin wannan manhajar ma ban sa ba. Na yi ne saboda ku yaɗa ma mutane 'yan uwa saboda su kiyaye idan har aka musu alert su gane cewa wannan alert ɗin na zahiri ne ko kuma na bogi. Ku sharing bidiyon nan don wasu su ƙaru.